بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yan uwa masu albarka, ɗazu na buɗe live amma network bai bani dama ba. Ina son yi wani guntun bidiyo akan wannan abin da ya faru ranar Idi. Muna Allah ya wadai da wannan abin da ya faru. Ba mu ji daɗi ba. Gaskiya ba mu ji daɗi ba. A ce ahli sunna da ahli sunna wai za su samu saɓani, ba su samu inda za su je su yi wannan saɓani ko su je su yi wannan fada shi ranar Idi, ranar farin ciki, ranar nishadi, ranar da musulmi da musulma duk duniya suna cikin farin ciki, amma wai an je ranar Idi ana fada akan shugabanci. Ya salam, ya Allah. To, alhamdulillah. Amma da ƙarshe Allah ya kaskantar da wanda zai kaskantar, kuma ya ɗaukaka wanda zai ɗaukaka shi. Allah ya kaskantar da wanda zai kaskantar, kuma ya ɗaukaka wanda zai ɗaukaka shi. Kuma duk wanda ya ɗaukaka kansa akan jama'a, ba Allah ne ya ɗaukaka shi ba, dole ne Allah ya kaskantar da shi. Duk wanda yake so wai shi Allah bai aje shi a wajen ba, yana so ya aje kansa a wurin, to Allah ya kaskantar da shi. Dama shugabanci Allah ne yake bayarwa, Allah ne yake bayarwa, kuma ya daura wannan power akan mutane, su ne za su ɗaukaka ka. Malam Kamil ya wuce, Malam Kamil ya wuce, ba saran ka ba ne. Wallahi Malam Muhammad Awwal, Muhammad Awwal, ka ji tsoron Allah. Wallahi kana zubar da mutuncinka ne, amma baka sani ba. Wallahi kana zubar da mutuncinka. Wannan abin da kake yi ana recording, ana ajiyewa, zai zamo maka izina, kuma zai zama maka alama gobe. Na rantse maka da Allah, zai zama maka alama gobe, ka so ko ba ka so ba. Ranar Idi, ranar farin ciki, babban malami kamar irin Malam Kamil, ka zo kana zub da mutuncin shi a gaban jama'a. At least ma da wannan abin ku bari a gama sallah, ku je ku yi cikin office. Ku je ku yi bayan fage, ku je ku yi maganan ku, ba wanda zai sani. Kai yaro ne, abin nan. Yanzu a ce ni in zo ina ja in ja da Sheikh Umar, ka san ni ba ni da hankali. To haka zalika kai Malam Muhammad, ka so ko baka so ba, kai almajiri wane ne, almajirin Sheikh Kamil ne, ka so ko baka so ba, ya karantar da kai. Na san hasada ne, za ka ce a shi ba malamin ka ba, kamar yadda ka faɗi, ba zai baka sallah ba. Alhali Sheikh Kamil ya sauka akan kujera, ya baka ka zauna ka yi tafsiri. Wala ka kaskantar da kanka Malam Muhammad, Allah zai ɗaukaka ka. Da farko da ka kaskantar da kanka, da Allah ya ɗaukaka ka. Amma wannan abin da kake so da ƙarfin siya, wai sai ka an mai da kai shugaban nan, wallahi ba zai yi ba. Kana kaskantar da kanka. Allah ya baka Alkur'ani. Allah ya baka Alkur'ani. Kaga wannan Kur'ani, kana zub da mutuncin Alkur'ani ne. Allah, kana zub da mutuncin Alkur'ani. Allah ya baka Alkur'ani. Ka yi amfani da wannan Alkur'ani, ka yi aiki da shi. Haka Alkur'ani ya koya maka. Ka yi wa manyanka rashin mutunci ranar Idi fa. Kana ja in ja da Sheikh Kamil, in aka barka da Sheikh Kamil a ce ku kuyi fada. Tsakani da Allah, baka ji kunya ba a ce wai kai da wanda zai zo ya ja in ja da Malam Kamil. Malam ya yi ja in ja da shi. Kai ne za ka zo ka ce a'a. Ka yi fadan Malam Kamil, ka karɓi fadan Malam Kamil, ka ce a Malam Kamil, ka je ka huta, mu mun karɓi fadan nan. Amma wai yanzu ke ne kake fada. Me kake tunani gobe? Gobe in aka zo matasa su ma sun zo suna maka rashin mutunci, ya maka daɗi. To ka rubuta ka aje. Ka rubuta ka aje. Gobe wannan abin wallahi ya dawo a kanka. Tarihi ne ai. Tarihi yana maimaituwa. Tarihi yana maimaituwa. Wannan abin zai dawo a kanka. Dama faɗin manzon Allah ne, kama tadinu tudan. Duk abin da kike yi a duniyan nan ana rubutawa aje, balle a lokacin social media.
Social media, duk abin da ka yi kankane ana ajiyewa social media. Duk abin da ka yi kankane ana ajiyewa social media. Gobe ba za ka yi ka zo ka yi denying ba, ka ce a ba ka yi ba, ba ka yi, gashi na sha nuna maka. Wallahi wani lokaci zai zo, Malam Muhammad, da farko ka kaskantar da kanka, da wallahi da Allah ya ɗaukaka ka. Farko kana da daraja fa a idon mutane, kana da daraja a idon mutane farko wallahi. Amma yanzu mutane sun fara suna jan baya, suna jan baya. Sheikh Kamil ba yau ya fara yin sallah, ya yi wa mutane sallah akan wannan abin ba. Me yasa ba ku hana shi tuntuni? Ka kaskantar da kanka, Allah ya ɗaukaka ka, Malam Muhammad. Ka yi amfani da, ka bar Alkur'ani nan da ka haddace ne, ka bar Alkur'ani nan yayi ne, yayi aiki. Ne ina da imani, wallahi wannan abin da yake yi, ko baban shi wallahi bai tare da shi akan wannan abu, bai tare da shi. Saboda baban shi yana girmama Sheikh Kamil. Baban shi yana girmama Sheikh Kamil, yana girmama shi. Tsakani da Allah, a ce mutum kamar Sheikh Kamil, lokacin da ake da'awa ana ƙoƙari ma a kashe su, lokacin kana ina, Malam Muhammad? Kana ina? Kana ina? Wai yanzu ka zo kana faɗa akan shugabanci, wai a baka. In aka baka, to me za ka yi da shi? Kenan in kuka yi haka, abin zai zama kamar ba saboda Allah kuke yi ba. Ba saboda Allah kuke yi ba. Dama ai mutane, Allah ya dora wa mutane nauyi. Allah ya dora wa mutane nauyi da soyayyan ku a cikin zukatansu. Za su ce, a ai wani kaza muna son shi. To a Ghana kakaf, ko dai in ce a Ghana 16 regions nan duka sun yarda da Sheikh Kamil shi ne shugabansu. To ke fa, wa ya ce ke ne shugabansu? Ba evidence, ba komai. Amma gashi tare da haka ka ce a ko da mutane sun yarda da shi, ba su yarda da shi ba, kai ma baka yarda da shi ba. Ka gani? Kenan abin zai zama kamar personal issue ne, kuma ko in ce personal interest. Ke kuna yi ne saboda ku, kuna yi saboda ku ne. Mutane za su fahimci haka. Saboda haka wallahi mu ji tsoron Allah, Malam Muhammad. Wallahi ka ji tsoron Allah da waɗanda suke bin bayan kan nan. Suna so su jefa ka cikin wani hali ne fa. Wani lokaci kada mu yi amfani da maganganun mutane. Wallahi kan mu yi amfani da su wai za mu aikata su yadda mutane suke. Wallahi mutane za su jefa ka cikin wani hali, kuma wallahi lokacin kuma za su fara suna maka dariya. Fara suna maka dariya. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Wannan abin da ka yi wallahi ba daidai ba ne. Duk mutum mai hankali, mai hankali ya san wannan abin da ka yi wallahi ba daidai. In dai mutum zai gaya maka gaskiya, yana son ka gaskiya, yana son ka, ya ce maka wannan abin da ka yi wallahi ba daidai ba ne. Wallahi wanda zai zo ya ce maka wannan abin da ka yi daidai ne, wallahi ba masoyinka ba ne. Yana so ya cutar da kai ne, Malam Muhammad. Duk wanda zai ce maka wai wannan abin da ka yi daidai ne, wallahi ba masoyinka ne, makiyinka ne. Amma wanda zai zo ya ce maka wannan abin da ka yi, Malam Muhammad, ba daidai ba ne, to wallahi shine cikakken masoyinka, saboda yana so ya daidaita ka. Wannan shine takaitaccen bidiyo da nake so insha Allah ta'ala. Yan uwa masu albarka, shugabanci Allah yake bayarwa, ba mutum ba ne. Allah ne yake bayarwa, kuma zai saka soyayya cikin zukatan mutane. To zukatan mutanen da shi Sheikh Kamil, Allah ya sanya soyayyan Sheikh Kamil a cikin zukatan mutane suka yarda da shi. To menene naka, Malam Muhammad? Sun ce ba su yarda da ke ba. Ka sallama mana. In kana son shugabanci, ka kaskantar da kanka, Allah zai ɗaukaka ka. A wani lokaci kai ma za ka yi, amma in dai za ka ji wai da ƙarfin sa za ka karɓi wannan abin, wallahi ka kunyata. Ka ga yadda Allah ya kunyatar da kai a wannan rana, kowa na gani a duniya suna gani. Allah ya kunyatar da kai. Allah ya sa mu dace.